Suka fara zuwa gidanta suna tambayan ta, to ko muna ciki? Suna cewa ba sa ciki, har da Amirul Muminin duka suna aika ana tambaya. Ta ce babu. Ta ce amma fa ita kawai fa ayan nan ce, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Kowa ya je ya kalli cikin ukun nan ina yake. Sai ɗaya tambaye ta ya ce, to wane ne zalimun li nafsihi? Sai ta ce kamar ni da kai, mu ne zalimun li nafsihi. Zalimun li nafsihi mu ne nan, mu ni da kai ne, mu ne zalimun li nafsihi. Amma waɗancan sun fi ƙarfin mu. Sabiqun bil khairatin nan ta ce waɗannan su dai wanda suka yi imani tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka mutu manzon Allah yana raye, ya ɗauke su ya rufe su a cikin kabari da kanshi, ba su canza ba sai abin nan mutu, waɗancan su ne za a sa cikin can. Abin da nake so mu fahimta a nan, wancan magana, duk yadda mutum ya yi aikin alkhairi, ranar da mutuwa ta zo ya ganta zai mutu, sai ya yi nadaman da za a ba shi ko minti 2 don ya ƙara yin wani abu. To in ya tafi makabarta ko aka kai shi aka ajiye, min babi aula, daga nan zai fara nadama. Komi ya aikata sai ya yi ta nadama. Shine maganar da muka yi kwanaki cewa wani da ya je makabartan, bacci ya ɗauke shi a wurin yana gyangyaɗi, sai ya ga waɗanda suke makabartan, kuma har ya ga wanda ya sani. Ya ce, ya kuke ji a makabartan nan? Ya ce duk wanda ka sani a makabartan nan yana yana nadama. Da za a ba shi sakan ɗaya ya samu ya ce subhanallah ya koma, da ya fi a ba shi duk duniya da abin da ke cikin duniya. Da za a ba shi minti 5 kuwa ya raka'a biyu ta nafila, a ce shi yake da duk duniya da abin da ke cikin duniya, ya bada saboda a bashi minti 5 ya yi raka'a biyu na nafila, to da zai bada shi saboda a bashi dama ya raka'a biyu na nafila. Sai ya ce mu mun zo nan mun gane muna nadama, ku kuma kuna duniya kuna cikin shagala ba ku gane ba, sai kuma kun zo. Haka ne ko ba haka bane? Yanzu mutum yana damuwa da irin wannan. Ɗazu wani wuri muka je muka zaune da ni da wata ƴar cikula cikin ƴar kurkura cikin abu na ɗina, kawai sai ta yi shiru tana haka da hannu. Na ce me kike yi? Na ce, ta ce tasbihi nike. Na ce kin tuna mana, mu ma bari mu kama yi. Muna zaune a asibiti ne ba, muna zaune muna kan layi, muna zanne, kawai sai ta fara haka da hannu. Sai na ce a'a, me kike ta yi ne? Ta ce tasbihi nike ta yi. Na ce to kin tuna mana, mu ma mu kama yi kawai, shikenan. Kadiba ita ce ta samu wannan muwafakan. Muna zaune muko da wayoyin mu a hannu muna jira a kira mu, amma wallahi na gaya maku ita ce naga tana motsa hannuwanta haka haka. Sai na kalle ta, sai na ce me kike? Sai ce baba tasbihi nake yi. Sai na ce to kin tuna mana, bari mu ma mu aje komai mu ci gaba da yi. In ba Allah ne ya datar da kai ba, ba sanin abun ba, muwafaka. To muwafakan kuma kayi shi kuma abu biyu ne da ku muka karanta cikin makhawifus salihin min adami qabulil amal, cewa tashin farko datarwar da Allah zai ma ta farko, ka san abin da yake so. Idan ya yi ma wannan ta farko, ba ka ji ba ka sani, to ya datar da kai kuma wajen ka aikata. Idan ya datar da kai wajen ka aikata kuma, sai ya ƙara datar da kai kuma akan ya zama danshi kai. Idan ya datar da kai wajen danshi kai, sai ya datar da kai akan haka manzon Allah yayi kuma kai. In ya datar da kai wajen wannan, sai ya datar da kai wajen ya karɓi naka cikin waɗanda yake karɓa. Kun gane magana? In yayi ma wannan kuma, sai ya datar da kai cikin wanda ba za su ɓata abin da suka yi ɗin ba kafin ka mutu. To ka sha. Abin da hawa hawa ko babu? Komanda? Ya nan fito? To ba kai aikin ba kaɗai kai tunanin wai kai aikin ba ma. Dama can datar da kai aka yi wajen aikin. To yanzu da aka datar da kai wajen aikin, sai an datar da kai ka yi haka gama don Allah ka yi. Sai an datar da kai wajen kuma akan koyarwar manzon Allah ka yi. In ba haka ba, ba zai karɓa ba. Domin shi yasa aiko manzon Allah dan ya koya ma. Idan aka yi ma wannan kuma, sai a datar da kai ya soka cikin waɗanda in sun yi aikin yana amsa. Akwai waɗanda ko sun yi baya so. Idan aka yi haka nan kuma, shine ya datar da kai har mutuwa ta same ka baka bata aikin ba.
Baka yi abin da zai fushi da kai ba, a watsar da aikin gaba ɗaya. To wannan shine babban abin da yasa dole muna nan cikin bainal khawfi war raja, muna tsoro muna fata. Wannan maganar taka tana da gayatu ahammiya. To don haka in ma ka yi aikin alkhairi, yanzu nan addu'ar da kake yi kana roƙon Allah, to da kai aikin alkhairin kuma wanda baka yi ba shi kuma shi ma ya zama maka sharri a yanzu, saboda zai zama mutum nadama. Hasaratun ne wa nadama ga duk mutumin da ya samu minti ɗaya ko awa ɗaya ta wuce mashi a banza, bai yi komi a ciki ba. Ranar lahira in ya je ga ana rabon lada sai ya yi nadama, ya yi kuka. Wannan kowane ne sai ya yi nadama. Babu wanda mutuwa za ta zo mawa face sai ya yi nadama, da ya sani da bai yi waɗancan ba na laifin kenan, shi kuma na alkhairin da ya sani da ba iya haka yayi ba, da yayi da yawa. Wannan shine abin da ya nan fito. To wannan shine, barakallahu fika, mu ma ka fitar mana ma da abin sosai, mun ƙara ganewa. Shine ma'anan Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. Shine can yaje yana bayani yace abinda baka aikata ba na mai kyau din ma shi ma sharri ma lam ta'mal ne, dan baka yi ba, ga abin da ya kamata ka yi baka yi ba. Ya fito a ina muke? Fa fi hadhihi al-isti'adha bayanu wa dilala, wato a cikin wannan isti'aza akwai bayani da kuma dalili da hujja da ke nuni ila anna ma yusibul abd, duk abin da ya samu bawa mina sharri, na sharri, inna ma huwa bi sababi ma amilathu yadahu, to ta dalilin abin da hannuwansa suka aikata ne, aw bi sababi ma amilatu aidin nas, ko kuma ta dalilin abin da wasu mutanen ne suka aikata sai ya shafe shi. Wa in lam yakun huwa al-amilul mubashir, ko da ba shine mai aikin da ya aikin ba kai tsaye a kan shi. Kama qala ta'ala, kuma yanda Allah ya ce, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Wa ma asabakum min musiba, babu wani abu da zai same ku na wata musiba, duk abin da kuka ga ya same ku na wata musiba ko wata fitina, fa bima kasabat aydikum, ta dalilin abin da hannuwanku suka jawo muku ne, hannuwanku ne suka aikata abin suka jawo. Wa ya'fu an kathir, Allah ma yakan yi afuwa da akai da yawa da yawa abin da kuke din ana ƙyale ku. Wa fi hadha dilala ala dha'f al-insan, kuma wannan yana nuna mana mutum dan adam mai rauni ne, wa shiddati iftiqarihi. Na yi tsallake ko? Wa qawluhu ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala yace, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Yace wattaqu, ku ji tsoro, fitnatan, ku ji tsoron wata fitina, la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ba ta samun waɗanda suka yi zalunci daga cikin ku su kaɗai, kawai su kaɗai ba, a za ta haɗa har da wasu. Wa'lamu, kuma ku sani, anna Allaha shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin azaba ne, yana ladabtawa sosai. Wa fi hadha dilala ala dha'fil insan, wannan yana nuna mana ɗan adam mai rauni ne. Sannan bayan haka nan kuma wa shiddati iftiqarihi ila maulahu wa khaliqihi azza wa jalla, sannan kuma da tsananin buƙata da yake da ita shi bawan, ila maulahu, zuwa ga majibincinsa, wa khaliqihu, kuma mahaliccinsa gaba ɗaya, fi islahi shu'unihi, wajen gyara masa al'amuransa, wa istiqamati umurihi, da kuma al'amuransa su tsayu a daidai, wal wiqaya min shururi nafsihi, kuma a kare shi ma daga sharrin kanshi. Domin da aka ce wa kanal insanu qatura, mutum ya kasance mai mugunta, har kanshi ma yana iya mata mugunta. Wani fa da a ce fa mutum shi ke ba da iska ko kuma a hannun shi ne, malam, yanzu da mun mutu kawai gaba ɗaya saboda mugaye. Ba na taɓa ku labarin wanda ya ce shi da ma dai a ce yadda ake ba da ake wahalan mai, a ce iska ba ne a bashi a hannun shi ya riƙe, ya riƙa azabtar da mutane. To aiko in aka bashi iska, kaga wani kuma sai ya roƙa ya ce hasken rana ma a bashi ya riƙe.